Wannan sallar ana so a yi ta nafila ce raka'a biyu. Ana so duk sanda za ka yi ta ya zama ya rage awa ɗaya ta alfijir. Yawwa, ma'ana kafin alfijir ya keto da awa ɗaya, sai ka duba wato timetable na lokutan sallah, sai ka ga a inda kake, a ƙasar da kake, asuba ƙarfe nawa ake kiran sallan as-salatu, ƙarfe nawa ne? To in ka duba sai ka yi minus na awa ɗaya, ka rage awa ɗaya. To wannan lokacin da ake so a yi wannan ita nafilar, ƙafa biyu ake yin ta. Sai kuma ayoyin da ake karantawa wato a cikin ita sallar. Sallar wato kana neman kariya da ita daga sharrin duk abin da zai cutar da kai, mutum ko jinnu, mutum ko aljani. Duk abin da zai iya cutar da kai, to za ka yi da niyyar neman kariya daga gare shi. Saboda haka mata masu aljanu za su iya yin wannan sallar, wanda yake cewa an jefe shi zai iya wannan sallar, sha'anin mayu zai iya wannan sallar, da duk wani abu dai na cutarwa da kake tunani, kai ko cutarwa ta harkoki na kasuwanci ko menene wani yake cutar da kai a maƙota ko a menene, to kakka da ka tashi zo ka riƙe wannan sallar ka dinga yi. Allah zai ishe maka wannan sharrin na wannan cutar insha Allahu ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan kai sallah ce za ka yi ta raka'a biyu kafin alfijir da awa ɗaya da niyyar biyan buƙatarka wadda ka sa a gaba, to sai ka zauna inda ka yi sallar. Za ka iya karanta kowace aya, za ka iya karanta kowace sura a cikin sallar. To inda ka yi sallar ka idar, to sai ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ƙafa 10 ka samu, ƙafa 50, ƙafa 100, sai ka yi. Sai ka karanta ayatul kursi ƙafa 7, ayatul kursi ƙafa 7. To bayan nan sai ka karanta ayan nan ta cikin suratu Ɗaha, yawma idhin yattabi'una da'iya la iwaja la wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Sai ka karanta ta. Wannan aya tana cikin suratu Ɗaha, na manta ayar amma zan duba ga ta nawa ce. To bayan nan sai ka karanta wannan addu'ar. Ita ayar za ka karanta ta ƙafa 71, za ka karanta ta ƙafa 71, 71. To daga nan sai ka karanta wannan addu'ar wadda za a same ta a channel insha Allah. Abinda addu'ar take cewa: Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wala Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi, ihmini wa hafazni min a'yunin nazirina ilayya bisu'in wa darar aw dararin wa min sharri qulubil hasidina wal haqidina wa kulli man yadmaru li su'an. Wa kullu man yadmaru li su'an. To wannan addu'a za ka karanta ta ƙafa 7. To wannan za ka sha mamaki. Kai sati guda in kai kana wannan aikin za ka ga abin da zai faru da izinin Allah. Wannan ayar da na faɗa tana cikin suratu Ɗaha aya ta 108. Aya ta 108. Allah ya dace da mu. Ma'assalam.